Wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jiya mun ɗauko siyaƙin bayani, mun ka daidai wannan gurin lokacin da aka ɗiba muna sayayye, sai muka tsaya muka ce sai yau in Allah ya yi mana yawancin rai za mu tashi inda muka kwana. Allah mai girma ɗauka ce wallazina kazzabu bi ayatina. Allah ce waɗannan waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu. Ayi alƙur'ani min halin Makka shine su ƙaryatar da alƙur'ani daga cikin mutanen Makka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani na sauka, duk aya idan ta sauka, mayya-mayyan kahirran nan su Utuba, su Shaiba, su Abu Jahal, Abu Lahabi da sauran waɗannan waɗanda an mayya-mayyan kahirai sai su ƙeƙashe huska su ce ƙarya na. Ai wannan asadirul awwali na ƙaryace ƙaryace na na mutanen farko aka zaka ana gaya mashi, shi ko shi na rubutawa. To Allah ce waɗanga mutanen da suka ƙaryatar da ayoyinmu, Allah ce sanastadrijuhum min haisu la ya'lamuna. Allah ce da sannu za mu yi musu istidraji. Abinda ake ce ma istidraji shine ka ƙyale mutum yayi wanda ya ga dama, amma radda ya shiga hannu bai hita. To kaga waɗanda su ƙaryatar da ayoyi, su ƙaryatar da manzon Allah, Allah ya musu talala, ya ƙyale su, suka yi wadda sun ka ga dama, su ƙaryatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su cuta ma manzon Allah, su cuta ma mumunai, amma radda sun ka shiga hannu wallahi ba su hita ba. To Allah ce muna musu istidraji ne, muna musu talalana min haisu la ya'lamuna, ta inda ba su sani ba. Sai Allah ce wa umli lahum, Allah ce har yau dai muna daurewa na muna musu talala, muna ƙyale su. Inna qaidi matin, Allah ce sani dai damƙa na riƙo na, Allah ce abana mai ƙarfi. Babu wanda Allah zai riƙa mala a ce yayi tasiri. Duk wanda aka ce Allah ya riƙa babu yadda za a yi shi kumci. Shi yasa har yanzu duk mutanen da ke ja da dokar Allah, Allah ya musu talala na ya ƙyale su. Amma radda Allah ya kama su babu wanda ya shi kwance su. To Allah shi kiyaye. Sai Allah ce awalam ya tafakkaru, wai shin ba su tunani? Ba ya alamu su san ma bi sahibihim min jinna. Wannan abokin nasu, bi ma'ana annabin Allah da aka aiko musu, Annabi Muhammadu, bai da hauka. Kasan can farko zaburuwa su ce su ci ai Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci na. Yaushe in ba hauka ba? Mu da mun kai gadin allolin ga uwaye da kakanni, yanzu da rana tsaka sai a ce mu bar su mu tai bautan Allah da ba mu gani mun ka shaida ba. Shi sa lokacin da Allah ya aiko annabin Allah, sai Allah ya ce ma manzo Allah wa anzir ashirati qallaqrabina, mutanen nan naka makusanta kai musu wa'azi. Manzo Allah shiga shi ne ma mutanen shi wa'azi, ya kirawo dan uwansa wane, wai ranar ga kan gudu tana faɗuwa, gobe ta hito ta faɗi, wai Lata ta ga wanga aiki, ko Hubal ko Manata ko Farrashi ko Uzza suna ga wannan aiki. Daga cikin wanda Allah ya ma basira da samun alkhairi sai su ce wanga aikin Allah na, ba aikin Latar Uzza na ba. Sai da Annabi shekara 3 shina kiran mutane kofi ya tamfuye. Rannan sai Allah ce ma manzo Allah fasda bi ma tumar wa a'rid anil mushrikina innaka fainaka al mustahzi'ina. Allah ce manzo Allah ka bayyanar da abin da aka yi ma umarni, ka kauda kanka kawai daga mushrikai, mutanen da ke yi ma izgili ana yi ma iya shege. Allah ce ƙyale ni da su, Allah ni na ishe su. To wannan lokaci na arama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau zuzu hau dutsen Safa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Safa ya kira al'umma, ya qawm, ya bani Abdul Manaf, ya bani kaza, shina kiran da sunan kabilolin nan gaba ɗaya. Suka ce Muhammadu ala Safa ya khatifu, ga Annabi Muhammadu can bisa dutsen Safa shina kira. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sun ka zo sun ka taru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu, shi wai ku bani labari, da zan ce dutsen nan na Safa da nake saman sa ga mahaya nan sun to za su yaƙe mu, shin za ku gaskanta ni? Suka ce ma manzo Allah, za mu gaskanta ka, ai akai a goma ba abin tuhuma na ba, dan da ɗaya ba mu taɓa jarabtar ƙarya gare ka ba. Tun a jahiliya mu abin da muka ɗauka karkarar nan tamu ta Makka babu wanda muka ɗauka sai da amina gaskantacce amintacce sai kai Annabi Muhammad. Manzo Allah ce ba shi ne so in gaya muku, ni annabi Allah na, Allah na ya aiko ni, abubuwan da kuke bauta ba abin bauta na ba. Faɗin haka gaba ɗaya sai kowa shi jawo ba shi tsoki, ba su taɓa ganin lalan magana irin wannan ba. Abu Lahab ya dibi manzo Allah ce ali haza jama'atana ya Muhammad, yanzu da hakan gana kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ka tara mu? Sai ya ce ma manzo Allah tabban laka, bi ma'ana magana ta ta zagi. Sai Allah ce bari a amsa mai, tabbate da Abi Lahabin wa tabba. Allah ce hannuwan Abu Lahab sun halaka, la'ana Allah ta tabbata ga Abu Lahab. Abu Lahab sai ce ai abin da shike faɗi in ma gaskiya na, a alƙiyama zan fanshi kaina da dukiyata da ƴaƴana. Allah ce ma agani anhu maluhu wa ma kasaba. Allah ce da dukiyarsa da duk abin da ka san ya tara, Allah ce ba zai wadatar da shi ba. Sai salana ranzata lahabi, da sannu zai shiga wuta war take ma abuci abila. Kaga nan dan sai suka ce manzo Allah mahaukaci na. Wani wuri za su ce manzo Allah ai mawaki na. Wani wuri su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba kowa ba ne, boka na. Babu irin nau'i na izaya waɗanda ba a yi wanda ba a yi ba ga mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ko haƙuri shi na gaban komai. Da Annabi yayi haƙuri, a ƙarshe sai ga su malam sun tozarta ranar yaƙin Badar, sai ga su an kashe su. Allah ce in huwa, shi wannan Alƙur'ani bai zamo ba illa nazirun mubin, ko shi manzo Allah bai zamo ba sai dai mai gargaɗi na mai bayyana da gargaɗi. Sai Allah ce awalam yanzuru.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi. Allah ce shi wai kafiran kamin su ce manzo Allah mahaukaci na, ko kafin su ce Alƙur'ani ƙarya na, washin ba su dibawa a cikin mulkin sammai da ƙasai? Wane na yan mallaki sama da ƙasa? Wane na yayi sama da ƙasa? Washin shi ɗaya bai ishi su gane Allah gudana ba, su yi salata da Uzza da Hubal? Idan suka dibi sama ita ɗai sun ka tsaya, aya ta Allah ya aishi. Radda kake baka taɓa ganin sama ga ta can tare jiki wani wuri ba, a ce a tai a gyara. Yadda su sun ka zo sun ka iske ta, uwaye da kakanni haka sun ka iske ta. Sa'annan walar da kuma ba su dibi a cikin ƙasa ga da Allah shi hida, ita ɗai ƙasar ga da Allah shi hida, da mutum shina da hankali da basira, ita ɗai tana gane mishi cewa Allah, tana ganar da shi cewa Allah gudana. Ba wani mahaluki wanda ya shi da ƙasar nan. Kuma ka gane iko Allah, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Ga kowane abu akwai aya mai nuna ma Allah shi ɗaya na. Da Allah shi da ƙasa, ko ga wasa baka taɓa ji an ce an kai bakinta ba. Duk irin aune-aunen Turawa da irin gudane-gudanensu a cikin jirage, ba a taɓa cewa an kai ga wurin da rame na shi ɗaya babu ƙasa wannan gurin ba. Allah shi ƙara nuna mana wata aya kuma can cikin ƙasar nan sai ya aje mana ruwa. Dan ruwan nan ba kashi na an ka aje masu ba, dan wana an ka yi su, dan muna bani Adam an ka aje su. Ashe bayan ruwa da ke sauka daga sama in sun ka tsaya babu ruwan da za mu sha, sai mu kwalkwala can cikin ƙasa, sai akwai ruwa can sai mu ɗiba mu sha.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kai wa ma khalaqallahu min shay'in, wai ma ba su dibi wa fi ma khalaqallahu min shay'in, cikin dukkanin abin da ya halitta, Allah ya halitta kowane irin abana, in ka tsaya ka diba kana gane cewa Allah gudana. Komi na wanda Allah ya halitta, tun daga halitta mai motsi irin su dabbobi, su dai ka tsaya ka diba sai ka gane Allah gudana. Allah shi nuna mana aya Alaramma da ya tashi cikin Alƙur'ani faɗin wata halitta da ya fara halittawa, sauro ya fara ambatawa. A ƙarshe kuma cikin halittu da Allah ya fara halitta cikin dabbobi, na ƙarshe wanda zai fara zai ƙariya da ambatan shi shine giwa. Kuma iko Allah, ka gane Allah gudana, da Allah ya yi sauro ya yi giwa, ya yi sauro ɗan tsito bai kai bai kawo, ya yi giwa ɗibgegiya, kuma sai Allah ya musu siffa guda. In ka tsaya ka diba duk abin da giwa take da shi sauro shi na da shi. Dan mi? Dan shi gwada mana shi shi ɗaya na Allah. To Allah ce duk abin da ka diba cikin halittarsa kana gane shi ɗaya na, ba sai ka ta bincike ba. Sai Allah ce wa an asa an yakuna qadigita rabba ajaluhum. Allah ce tabbas ya tabbata cewa waɗannan kahirran masu cewa annabi yana da hauka, masu cewa manzon Allah boka ne, masu cewa manzon Allah mawaƙi ne, Allah ce haƙiƙan ajalinsu ya yi kusa. Fa ya mutu kuffaran su mutu suna kafirai, fa ya siru ilan neri, sai su koma zuwa ga wuta. To ai yake tu fa badiru ila limani, su yi gaggawa su komo zuwa ga imani. Waɗanda Allah ya ƙaddarta da shirya irin su Abu Sufyanu suna cikin waɗanda suka ja ƙiyayya da manzon Allah, matuƙar ƙiyayya. Amma a ƙarshe sai ga su sun gaskantar da Annabi Muhammadu. Amma su Abu Jahal da su Utuba da su Saiba, su Walidu bin Mugira, su Umayyatu bin Khalfi Jahmi, da Allah su bai kaddarce su da shiriya ba. Malam, ranar yaƙin Badar sai ga ɗebabbin albarka shi hida kwanci, an karkashe su. Kai Abu Jahal da Allah ma bai kaddarce shi da shirya ba malam. Radda an kai yaƙin Badar da an ga kakkashe kahirai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai a nemo mai Abu Jahal cikin gawayen nan. Aka shiga ana neman Abu Jahal, Abdullahi bin Abbas yana ta yana dibi sai iske Abu Jahal kwance reren cikin jini ko ina an daddace shi. Yace Abu Jahal, yace yanzu kai ne haka? Yace wai shin da tun da ka kai haka, dan Allah ba kai haƙuri ka karɓi addinin musulunci? Yace ma Abdullahi bin Abbas ai shi bai taɓa ganin rana wadda bai son manzon Allah ba kawo rana. Abdullahi bin Abbas ya sa takobi ya kace ke mai kai, ya jawo girire zaka kama manzon Allah. Manzon Allah ya daga ce haza fir'auna hazihi ummati, wannan shine fir'auna na wannan al'umma tawa. To Allah ya taimake mu. Sai Allah ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna. Allah ce washin da wani zance ne bayan wannan alqur'ani za su yi imani? Bayan wannan alqur'ani shi dai in ka tsaya ka diba malam, in kana da tunani da hankali ka san magana ce ta Allah, ba maganan mutum bace. To Allah ce in ba su yi imani da wannan zance na alqur'ani, to da wani zance na za su yi imani? Dan duk wani zance da za a yi sai an samu shakka cikinsa, amma banda alqur'ani. Alqur'ani tanzilun min rabbil alamina, sabkakke ne daga ubangijin talikai. Allah ce man yudilillahu
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ce man yudilillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar to babu mai zuwa shiryar da shi.
Ka san in ba bacewa ba, kai da ka tashi gaban jagora Annabi Muhammad, duk wani abu wanda za a ce an yi shi na karamci, Allah ba manzo Allah shi. In aka ce haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa haƙuri malam. Shi sa yau malam Bahaushe da an ce ya haƙuri sai ce haƙuri sai manzo Allah. In aka ce kyauta malam, da an zo ga manzo Allah an ƙare, babu mai kyauta irin ta manzo Allah. In an ce haƙuri, horin ci, babu mai hankulin manzo Allah. Duk irin abin da aka yi mai na izaya malam, kali saurar da ya ta ɗa'ifa, mutane sawa sun kai ana jifar manzon Allah, ana yi mai kuwa akan ya ce su kaɗai ta Allah da bauta, su bar abin gida ba abin bauta bana. An ka kai inda an kawo manzon Allah kai. Allah ya husata, ya aiko Jibril, ya ce Jibril, ga manzon Allah ce an kwashe mai kai, zabura ka ce mai iyayi ma izini mutanen gar sun kai mai wanga aiki da su da garinsu a nanake su a hallaka su. Jibril ya zaka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce kai min izini mutanen ga da sun kai ma wanga aiki aka hallaka su aka kashe su. Manzo Allah ce Jibril ya hankuri komawarka. Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiryar da mutane na ba su sani na ba, da sun san rahama nake gare su da ba su yi min haka. Ana nan aka aiko mala'ika iska, aka ce idan manzon Allah ya izini mutanen gada suka yi annabi wagga kama har suka fashe mai kai, a hece su gaba ɗai, a yi musu tamkar yadda guguwa kan ɗaukar haki. Da ya zaka gaya manzo Allah, manzo Allah ce kuma wakka, ai ba su sani na, da sun san rahama nake gare su ba su yi min wannan kama. In masu watakila ba su duka sun kai ma Allah sujuda ba, ba abin mamaki na su ai ƴaƴan da za su duka su yi ma Allah sujuda. Aka aiko mala'ikar dutse, aka ce idan manzon Allah ya yi izini mutanen ga a daskare su a maida su duwatsu wadda duniya kowa shiga alamunsu. Manzo Allah ce mala'ika shi koma wasa, mutane na ba su sani na, da sun san rahama nake ba a yi min haka. Hakuri irin na manzon Allah. In an ce kyauta Alaramma, duk wani Alhaji da kaji ana haɗin mai wawa hannu, da an zo ga manzon Allah wallahi bai da wawa hannu. Da an kai wani yaƙi na wance ko wani yaƙi na lago yaƙin sauƙi na an ramma da an ka ciwo ganima bisashe bisashe waɗanga, sai da an ka ciwo ganima ta dabba ƙanana tsakanin akuya da tunkiya wajen 21,000. Su waɗanga raƙumma da su da shanu sai da an ka ciwo ganima wajen 7,000. Ita zinariya da azurwa sai da an ka koma ana awon su ga kwanoni tamkar ana awon haci ko wake. Amma sabilin kyautar Annabi Muhammad guda ɗaya bai shiga da shi cikin gidan shi ba. Duk wanga abu wasu ya shi yi raba shi tsakanin sahabbansa.
Allahu.
In an ce kyauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsere ma kowa. In an ce mu'amala, iya zama da mutane, malam babu kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi na ya san yadda za a jawo al'umma su bi Allah. Ai na sha gaya mana wata rana wani makwabci na manzo Allah taɓa yi. Makwabcin nan bayan cutatarwa na magana kai sai ya zama na ma iyo shara da sharan makwabta sai shi amso sai ya zo kai zubo gidan manzo Allah. Annabi ya sa a share a kai ga tashi, a kwana a tashi yana haka, an jima yana wannan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga ai kwana biyu ba a zubo sharan ba. Sai ya tambaya lahiya, sai aka ce ai shi na nan kwance bai da lahiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce musahabbai ku tashi mu mu gano shi. An ka turin gani nai. Da zakkuwa wurin ganin sa yadda bi manzo Allah ce ya Muhammadu wa ya faɗa ma ban da lahiya? Manzo Allah ce a shara ta da aka zubowa. Ne ga ayi kwana biyu ba a zubo share, ne tambaya lahiya sai an ka ce mana baka da lahiya na, sai ni ce mutu mu gano ka. Na yadda bi manzo Allah ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Shi sa in aka ce maka malam juriya da haƙuri babu kamar manzon Allah. To sai Allah ce wai shin da wani zance na bayan wannan ayoyi na Alƙur'ani, wai in ba su yi imani to da wani zance na za su yi imani? Allah ce duk wanda Allah ya ɓatar da shi wannan babu mai zuwa shiryar da shi.
Yau ga manzo Allah ba mu gane shi ba malam, amma yadda muke ƙaunarsa, yadda muke son sa, yadda muke rabka mai salati dare da rana malam, har ina da mun gane shi. To ga wasu ga su ga manzo Allah ba, amma me Allah bai kaddarce su da shiriya ba malam, sun mutu suna kafirai. Sai Allah ce wa nazaruhum fi dughyanihim ya'mahuna, muna barin suna su waɗannan kafirai a cikin ɓatarsu suna masu ɗimautuwa, suna ɗimuwa, ayyata raddaduna tahayyaran, suna kai kawo a wajen ɗimautuwa. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة.
Ina jinka.
يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ina jinka. Yas'alunaka ahlul Makka anis sa'a, wai mutanen Makka suna tambayan manzo Allah wai yaushe ne ta rashi tashin kiyama. Kullum kana ce ana ta tashi, a za a yi tashin kiyama, ayyana mursaha, wai ta wani lokaci ne za a yi tashi alkiyama? Allah ce kulka ce musu, ka gaya musu in a kulka ce musu innama ilmuha inda rabbi, sanin alkiyama yana gun Ubangiji na. A ce ga ranar da alkiyama za ta tashi, to yana gun Ubangiji. Kawai da Allah ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, Allah ce sanin tashi alkiyama ana mai da shi na ga Allah. Walakin laha shuruɗun, sai dai alkiyama tana da sharuɗa. Akwai abubuwan da za su bayyana, da ka gane su waɗannan abubuwan sun bayyana, to alkiyama muna kusa gare ta.
Na'am.
In an ce wannan lokaci ya bayyana, to alkiyama muna kusa gare ta. Gari wata rana Jibrilu ya saka inda manzon Allah a ƙarshen rayuwar Annabi Muhammad. Manzon Allah ce, Jibrilu, bayan na bar duniyan nan wai kana sabka? Ya ce eh, zani sabka 10. Sabka 10 zani a duniya. Ya ce al'awwal, da na sabka 10 nan ni ƙare sabkan 10, to kowa ya saurari alƙiyama ga ta nan kusa. Ya ce al'awwal, na farko, arfa'u barkatun min al'ardi, zan ɗauke ma ƙasa albarka. Ƙasan nan za ya ɗauke ma albarka. Bi ma'ana gonar da an ka sani tana da mai 1000, lokacin da aka cire albarka ƙasa da wai gonar nan ta da mai 100. Ya ce na biyu, za ni ɗaukake ma mata kumya. Yanzu ko ina ganin alaramma mata an ɗaukake musu kumya. Tabbas in ka tsaya ka diba mata da yanzu an ɗauke kumya. Da akwai ɗan kumya tsakanin mazaje da mata. Abinda muka sani, ɗiya mace ta za a armama an ɗama arme, amma har yadda ta san akwai ka ko ta san akwai abokinka, hayyatan ta san kishiyarta, ko kashe ta za kai ba ta biya hayyatan, ko kashe ta za kai ba ta biya hayyatan. Sadda akwai saro kumya, ɗiya mace duk yadda ta kason son miji, da son zai halaka ta ma ya kashe ta, wallahi ba ta tuwa ta yi mai bayanin wani ina son ka yanzu fa. Kai can wancan da akwai kuma har ga masa, in kana son mace ko da aurenta na kaka so, kafin wai a ga uwayenta baka iya zuwa gaba ga ka zo ga haka ita ka faɗa maka kana son ta. Sai dai ka samu wani abokinka ka wanke ki, wani ka zo ka ce mu wance ina son ta. In yadda hinan sai ka laɓe kana jiran rizanta ta hito, an karɓe ka ko ba a karɓe ka ba. Yanzu fa to Allah shi taimake mu. Yace za shi ɗaukake kunya daga mata. Yace na uku, zan sauko in ɗaukake tausayawa daga cikin mi, daga cikin zukatan makusanta. Mutanen da suka san ƴan uwa na na ƙashi da ƙashi, sai a cire musu tausayi. In ka ga mutum zai tausaya mata ta ko ɗan ɗanai.
Amma wani ɗan uwa na jini ko wani ɗan uwa na nesa, kai bale a ce ɗan uwa na musulunci, mutanen ƙarshe in an ka zo babu mai tausayin su. Da ai ma na ta ganin cikin mutanen ji akwai jahilci cikin lamarin su malam, amma ba a bari ɗan uwa shi tozarta. Wani na zai ganin ɗan uwa ta ga can bai da abinci, da dare mun kashi ana haɗin, sai a zo a ɗamo damma, a zo a taimake shi, sai a ce wani rigar hocin ta aka gani kamin hidiba tana makare da damma. Yanzu ko ɗan uwarka in ka ga ya taimaka maman takata zai saka. Ɗan uwanka in kaga zai taimaka ma, to wani ka taho ka ɗauki mana, amma kai kwana 15 gida gona ta. Shi sa mutanen yanzu mala akarmakallahu, wallahi canata akwai kuka, akwai shan batur, akwai fa ilimi, amma na yanzu babu tsoron Allah. Da in an ka ce maka ana aiki, abin nan da mun ka sani fa, in ana aikin laka, in ka zaka sai ka rasa wani na adda aiki, duk yan tayyuna. In bugu za a yi, duk yan tayyuna. In ma shibika za a yi, sai ka iske an cika gona mutum su 30, da ke in akwai mutum biyu masu gonar tan duka zo kwana za a yi a kama. Yanzu dan uwarka na uwa ɗai uba ɗai zai ƙare kewa da hanci shi iske ka kana hoshe bika, sai dai ya ɗaga ma hannu, wani mu yi gari sai kun zo. Wace za su ɗauka kima tausayi daga cikin zukatan 'yan uwa. Ya ce na uku, jagorori za a ɗaukake musu adalci. Waɗanda za a ce za a sa jagorancin al'umma, za ka iske babu adalci cikin tahiyarsu. Abinda suka yi su kashin dankali, ƙato shi taushi ɗan ƙarami. Ina ganin shi ma wanga lokaci mun kai. Mutum na da an sa jagoranci malam, da in ka gane shi har da husu garai, da in ka gane shi ga hinan bicik bicik malam, da an sa shi ya ɗibi wata biyu sai ka iske shi da mota ƙwarai ya shige. Ina ya sa mota? Ya ce na biyar, za shi ɗauke tsoron Allah daga zukatan waɗanda suke malamai ne. To dai kai Allah shi taimake mu. Alamomi na alƙiyama gaba ɗaya za ka gani su sun bayyana. Allah shi taimake mu. Sai Allah ce sani dai ita sanin alƙiyama inda rabbi yana gun ubangiji na, la yujalliha liwaqatiha illa hu, baya bayyanar da ita ga lokacinta sai shi Allah, shi iya san lokacinta. Sai Allah ce saqulat fis samawati wal ardi, Allah ce ta girmama a cikin sammai da ƙasai ita alƙiyama, ala ahlihi ma li hauliha, ta tsoranta ya girmama akan ahalin mutanen da a cikin duniya. Tsoro na alkiyama iya zo za shi game kowa. Allah ce la tatihim illa bagatatan, alkiyama ba za ta zo ma al'umma ba sai dai kai tsaye na za ta zo. Wasu suna cikin kaso ne ana ta kasuwanci, wani ya ɗibi abinci ya sa ga loma shi ɗobo wata ba zai sa ba sai ga alkiyama ta tashi. Idan ta tashi ba shirya cana za a yi ku shirya ba, sai an gane ta na kai tsaye, sai kaga kanka lahira. Allah ce yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, Allah ce suna tambayar ka kana ce kai ka kai makura akan wajen sanin alkiyama. Kulka ce musu inna ma ilmuha indallahi, sanin alkiyama yana a gun Allah, walakin na akasaran nasi la ya'lamuna, sai dai mahi yawan mutane ba su san cewa sanin alkiyama ba yana ga Allah. Qul la amliku li nafsi naf'a.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ce kulka ce masu la amliku li nafsi naf'an wala darra, ni ba ni iya jawo ma kaina amfani ko in tunkuɗe ma kaina wata cutatarwa. Bi ma'ana Yau Allah na so ya kaddarci wani abu zai same ni, to ban iya tunkuɗe shi. Ka gaya musu aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko ka jawo ma kanka wani amfani wanda Allah bai kaddarce ka da shi ba, ba ta yiwa ka samai. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Haka kai ma ɗan uwa, yau in Allah yana so ya samar da kai da masassara ma, ba ka iya kare ma kanka ita. In Allah yana son ya samar da kai daga talauci, ba ka iya kutsa ka ce dole sai ka fita daga talauci. Sai manzo Allah ce walau kuntu a'lamul ghaiba, da aka ce ni na san gaibi, lastakasartu min alkhairi, da na yawaitar da alkhairi, wa ma masani su'u, da wani muni abu bai saman ba. A lura hasatin din manzon Allah bai san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Ja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ban sani ba sai wa abin da Allah ya sanar da ni. Da ja ma Allah ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadi min rasulin. Allah ce shine kuma masanin gaibi, amma bai sanar da gaibin shi akan mutum guda. Allah ce sai wanda ya yarda daga cikin manzo yakan sanar da shi gaibi. Allah ya gaya muna daga cikin mutane waɗanda ya sanar su a gaibi cikin manzanni, kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu, lokacin da suke cikin gidan kwaso, mutanensa suka zaburo suna mai tambayoyi akan mafarki. Da yasa abin da suka faɗi, yace musu la yati kuma da amun turzuqanihi illa nabba'atukuma bi tawilihi qabla an yati kuma. Yace ku sani wa abincin da za ku ci wanda za a kawo muku ma'ana gobe ba za shi zo sai na ba ku labarin ga iri abincin da za a kawo mana. Wannan ai gaibi na Allah ya sanar da wa ya sanar da Annabi Yusuf. Yanzu ni da ban sani ba, yanzu gobe ban san abin da zan ba suhur da shi ba. Annabi Isa alayhi salatu wassalamu da Allah sanar da shi ba'alin gaibinsa, sai ya ce ma al'ummar sa fa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tudakkiruna fi buyutikum. Yace ina ba ku labarin abin da kuke ci yau da kullum, abin da ma kun ka aje cikin gidajenku, sai in ba ku labari ne. Jagoran mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, aljanna da wuta Allah ce wani gaibi na. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina. Ko Allah ya ce wannan littafi babu kwankwanto a cikin shiriya ne ga mahujin tsoron Allah. Kamar ka ce wani na su mahujin tsoron, sai Allah ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Akwai aljanna ba su gani ba su yi imani da ita, akwai wuta ba su gani su yi imani da ita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da duniya Allah ke yayi ma annabi hijabi, yana ganin wuta da aljanna. Da yana ce ma al'umma fa ma min shay'in tu adunahu illa nabba'tukuma bihi qabl tu adunahu illa ra'aytuhu fi maqami haza. Manzo Allah ce ba wani abu da aka yi muku alkawalin shi, aljanna da wuta manzo Allah ce ga su ce ina gani. Aljanna da wuta ai gaibi na. Wa yasa ya ganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan shine Allah. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna la qarfu ila dunya, Allah ya daga min duniya. Manzo Allah ce gani ina dibin duniya kamar ina ganin abin da a cikin tahina, abin da za a yi tun daga yau. Manzo Allah ce har rana ta alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce sai da Allah ya gwada mishi. Yanzu duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabasuwa na gaibi, za a yi a ƙarshen duniya, za a yi a kaza ƙarshen duniya, za a yi a kaza ƙarshen duniya, mina na ai gaibi na. Wa ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan? Allah ya sanar da shi. Duk wani abu da ka sani malam, yau hatta da salulin nan gara muke aiki da su, Annabi ya yi bayanin su.
Na'am.
Manzo Allah ce a duniya can ƙarshen lokaci akwai wata abu da za ta bayyana, wata musiba ta ga al'umma za ta bayyana ga al'umma. Ismuha dahama'u, sunanta dahama'u, bi ma'ana mai imotarsuwa. Wannan idan ta zaka a duniya, manzo Allah ce fa ma min baitin illa da halatu wa ma min wajhin illa ladamatu. Idan ta zo duniya, Annabi har ya bada bayani yace kai mutane da dama Watan abu in ta zaka sai ta sa su wutar jahannama. Yace kuma idan ta zaka babu wani gida sai ta shiga, babu wata huskar da ba za ta mari ta ba. Yau in ka tsaya ka diba mina na, akwai huskar da salula ba ta mara ba. Ɗan yaro za ka gani ƙarami ko magana bai da ya ga salula sai ya ɗauka shi aza ga kunna shi na faɗi alo kakana aka mari. Yau kana iya gaya akwai gidan da yau garin ga namu wani za a ce babu salula, babu shi. To duk abin da za a yi na ƙarshen duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya gaya mashi, shi ko manzo Allah ya gaya ma al'umma. Me Allah ya gaya mashi? Wannan ai gaibi na. Yanzu kai da baka san abin da za a yi bana bana bale baɗi, kana iya kaza na kace ai baɗi za a yi kaza, ko ai an kwana nan zuwa wata kaza za a yi kaza. To Allah shi taimake mu. Sai Annabi ya ce inana illa nazirun wa bashirun. Ni manzo Allah ce bai ma'ana ban zamo ba sai dai mai girgadi bin naril kafirina, ina girgadi da wuta ga kahirai. Duk wanda bai koma ma Allah ba bai da wani masauki sai wutar jahannama. Wa bashirun, sa'annan zamowa ta ina mai bushara da aljanna ga wannan suka bi Allah. Duk wanda ya bi Allah to aljanna tana lale tana marhaba garai. Amma duk wanda ya saba ma Allah, wuta tana nan tana shiru ne. Ina wannan na liqaumi yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani da Allah suka tabbatar da Allah gudana. Allah ga da aka ce shi dai abauta mai, ga siffar shi, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Falamma athqalat da'aw Allah rabbahuma la'in ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin.
In ba ku san Allah gaba dai wanda kullum muke ta shaida a yi mai bauta shi ɗai, a saki kowa a riƙe Allah. Kowa ka gani ba abin bauta na, Allah shi ɗai ne a abin bauta. To huwa allazi shine wannan khalaqakum wanda ya halicce ku min nafsil wahida, daga rayuwa guda. Daga wa aka halicce mu? Daga Annabi Adam. Shi ɗai Allah ya fara halitta. Daga cikin jikinsa nan a wazarsa ta hauni aka iba aka halicci matarsa na Hawwa'u. Kowannen mu ya hito ne daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Shi yasa sai Allah ce huwa allazi khalaqakum min nafsil wahida, shine wanda ya halicce ku daga rayuwa guda, shine Annabi Adam. Waje ala minha zawjaha, sai Allah ya halicci matar shi min ha daga shi Annabi Adamu. Allah ya halicci matarsa na Hawwa'u. Dan miliya su kuna ilaiha, domin ya natsu zuwa gare ta, bi ma'ana domin ya yi farin ciki zuwa gare ta. Shi sa armi ana yin shi na arama don farin ciki, ana yin shi na dan a ji daɗi, ana yin shi na dan a more, ba dan mi ba, ba dan shi zamo tashin hankali ba, ba dan shi zamo ɓacin rai ba, ba dan shi zamo hitina ba. Ana yin armi na dan jin daɗin rayuwa. Ashe ma'aurata wajibi na kusan haƙƙin ku na armi tun daga mace har namiji. Ba wajen dursunya na aka armi ba malam. Yau arme mahi yawanci ya zame musu ruwan zahi. Akwai mutumin da zai zo shi kai kuɗin arme ya zaka shiga zakwana, zuciya ta yi ta bugawa da a zo ya ɗauko ruwan zahin da kuwa ta yi. Ya ka haka rashin yin arme dan Allah, da rashin mina na a haƙƙin arme mi a haƙƙin Allah. Shi yasa wajibi na mata a yi biyayya in ana son samun aljanna ga mazaje. Duk mace aljanna ana samun ƙamshinta da tahiyar shekara 500. Tahiyar shekara 500 kana jin ƙamshin aljanna hamama. Amma duk mace da kan ja in ja da miji, duk mace da ga mai miji lalan magana, watan ko ƙamshin aljanna gobe alkiyama ba za ta gani ba. Misa kaga an rama armi dandana ayi kwana biyu ya rabu, kwana biyu, wata guda, sati guda, kaji an ce armi ya rabu.
Na farko dai ba a yi da Allah. Na biyu sa'an nan in aka zo gurin armen an ɗauki arme yau biɗa ce. Shi sa na sha gaya mana yau abin da ya wahalshe mu da mu maza da mata, abin da ya wahalshe mu abu biyu na.
Na'am.
Arme biyu na muka yi. Yau mu maza abin da muke arme hwata. In dai mace akwai faram akwai kyau, malam duk yadda take kai ko matsahiya ta sai ka ji an ce tuba ta kai. Me ya ja ka wai yar faram kittan. Amma idan mace ta zamana mai imani ta, ta zamana mace ce mai jin tsoron Allah, ta zamana mace ce wadda ta karanci addinin musulunci, to a rayuwar sai Allah ya halicce ta yadda dabila dabila haka. Hatta da malamai kewaya mata su kai. Dan ki kai da Abu Huraira yanzu da riko da sunna annabi, in dai baki da kyau, mazaje yanzu ba su suka buga ki ba. Su ko mata mi suka armi alaramma, aljuhu na aka armi. Aljuhu, in dai aljuhun ka shina balbale da kuɗi, wallahi ko baka sallah ana rububi an arme ka. Amma in an ka ce maka Allah ya jarabce ka da talauci, da ma ka zo wani gida wurin tambayar arme alaramma ai ta shi ka ana bacin ka. Wai hatta da uwaye, da an ce talaka na zo wurin arme gidan shi, wani sai ka iske alhaji ya to shi na ta faɗa shi na ɓaci ɓaci. Waje shegen ga Ayuba da ramma mutane dan sakuri takkan uwa, wai wurin Zainabu zo in bashi ita. Kai Zainabu ko na arso da zan ba ina kai alhaji, wallahi da kota ka riƙe da ita. Wani malamin mu na ce ajiye ɗiya mace cikin gida ce ka sa sana'ar da kota. Kwaki aje da ko ki sai suwa fashewa ta kai. Kuma ni a rayuwa ta arama ni abin da nakan gani, duk mutumin da ya hito ya ce shi na son ɗiyarka da so na arme dan shi arma a rayu sunnar manzo Allah, baka da masoyi iri ne. Baka da wanda za shi ma wulakanci kamar wanda zai to shi na laɓe laɓe da ɗiyarka. To Allah shi agaje mu, Allah shi rufa mana asiri, Allah ya samu dace duniya da lahira. Shi yasa arme wajibi na a san haƙƙin arme. Hadisi na taɓa gaya mana in ba ku manci ba. Biyayya wani kan cewa wai miji in an so mallaka ta yi, biyayya ce ke mallaka ta yi, ba boka ko maluma ba. In ana so a mallake miji, ya uwata, da abu uku na aka mallake shi.
Na'am.
Idan ana so a mallake shi malak, to da an yi mai abu uku to yanzu ana mallake shi. Na farko biyayya, ladabi da biyayya, wallahi na saurin mallake mishi. Ai annabi Allah na ce jibilatul qulubi ala hubbi man hasana ilaiha wa bughdu man asaa ilaiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce an halicci zukata akan son duk masu kyautata musu da kin duk mai munana musu. Yau duk wanda kaka san mutum in ya zama na shina muna nama yau shi muna nama gobe, sai kaga kwata kwata zaka so ne. Duk wanda kake kin mutum idan ya kasance shina ma biyayya yau da gobe, wata sai kaga kana so ne. To biyayya tana sa wani namiji dandanan ya so mata ta yi. Na bai daga cikin abin da kan sa wa ki mallake mishi, ya uwa ta kwalliya tana saurin sa da namiji mallaki ta ki mallake mishinki. Ya ƙare aiki, ki yi wanka, ki ka tuhahi ki sa, ki ka turare ki sa, ki zamna raɗam cikin gida. Da miji ya zaka ya jibe ki sai ce kai ashe dai ba ni mace ba. To duk abin da ya ka yanzu lalacewa armi ana ramma, har mazaje na ramma mata. Wai yanzu abin da mata su sun ka ɗauka, da zaran an ce ayi armi an shiga cikin gida soyayya ta ƙare, ai nan da aka soyayya. Ashe lokacin da ke ƙare ki yi kwalliya ki zamna, da miji ya zaka ya jibe ki sai ya ce to ashe ni ma ba ni mace ba. Amma miji ya dawo da shago ko ya dawo da cikin gari ya zaka sai shi iske ki da wata irin riga mariye. Can gashi ga hinan dibir kikiɗi. Ga ta nan wadda ka san dai wata mahaukaciyar bayar ba. Dan Allah kakana za ki miki ya shi na son ki. Ashi sayo kaga duk wanda ba su jin tsoron Allah sai ka iske karuwai sun ɗauke musu da hankali. To kwalliya tana sa namiji ya so mata ta yi. Shi sa yanzu matanmu da sun ka lalace, in kaga kwalliya su za a hitana. Da kaga za a kware a daka.
Ana kawo shadda haƙiƙa ta ƙware a sa, ko aka atanhwa ta ƙware a sa, da ka bincike ta ba don ta zauna cikin gida na namiji shi gani ba. Sai an ce za a hita, sai ka iske ana ɗauko tufahi na ƙware a sa, bayan an yi wanka, an yi makiyaji, an ka kayan ga na shahe-shahe an sa. Sai ka iske an ka tufa na ƙware an sa an hita. In an zaka sai a ɗebe a sa in ballagashin nai. To Allah shi agaje mu. Na uku, abin da kan sawar namiji su mace, tsafta tana sa namiji su mace. Bayan kwalliya akwai tsafta ta gida. Tun da safe da an tashi ayi sallah, a ɗauko cinciya a share gida kwakwak. Duk wani abu da a sani, kwanoni da wani iri, sai a wawwanke ko wani a aje shi muhallinsa. Da miji ya zaka nan cikin ɗaki komi a shahi, da ya zaka ya diba sai ce masha Allahu. Amma miji ya taho tun da zakkuwa da buɗe ƙofa sai ga tulin shara tuhud. Shi can ga kwanoni, can wancan ƙorai, can mina na, gashi nan gida kamar inda ta kai ga shekara. To Allah shi agaje mu. Allah shi samu dace. Armi ana yin shi na Allah ce domin a samu natsuwa, a samu farin ciki. To Allah ce da ya halicci na Hawwa'u daga awaza ta Annabi Adam, sai Allah ce falamma tagashaha hamalat hamlan hafifan. Allah ce lokacin da ya ruhe ta. Kun san akwai masu cewa babu ma kumya cikin addini, ko cikin addini ma akwai kumya. Ba kai tuwa baru baru kana hidda wasu wani abu kwatantawa na za an dibo Allah nan yake falan mata ga shaha. Lokacin da ya ruhe ta, da an ce namiji ya ruhe mace, ai an sa abin da Allah kan nuhi. To Allah ce lokacin da ya ruhe ta, bi ma'ana jama'a yayi jima'i da ita na Hawwa'u, hamalat hamlan hafifan, sai ta ɗauki ciki, ciki mai sauƙi, tun ma'ana shi na ƙarami. To fa marrat bihi, sai wannan ciki ya shuɗe da ya shuɗe, fa sai ta shuɗe da wannan ciki, ai zahabat wa ja'at li hiftihi li haftihi, bi ma'ana tatta har lokacin da ciki ya zo lokacin aihuwa. To falan ma asqalat, lokacin da ciki yayyauni, ai shine kabiral walad fi badaniha, dan ɗanta ya girma a cikin cikinta. Wa ashfaqa, da shi Annabi Adam da Hawwa'u suka ji tsoron an ya kuna bahimata, wannan ɗa da a cikin ciki Allah kad ya sa ya zamo dabba. Tunan da awallah rabbuhuma, sai suka roƙi Allah ubangijinsu, la in atana salihan, idan Allah ya ba mu ɗan ɗa nagari, lanakunan lamina shakirin, za mu zo mu cikin masu godiya da Allah laka gare ka. To Allah ce falamma atahuma salihan.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون.
Falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗan ɗa nagari, da Annabi Adam da Hawwa'u, ja'ala lahu sharikan, sai suka sanya mai abokin tarayya fi ma atihuma, cikin abin da Allah ya ba su, amma ba abokin tarayya na bauta ta Allah tare da wani dan annabi Allah bai bautar wani Allah tare da Allah. Bi tasmiyatihi Abdul Haris, sai suka suna mai Abdul Haris. Da jama can farko ɗin Annabi Adam da an haifa ba su tsayawa sai su mutu. To lokacin da za a aifuwar wannan, sai shaidan ya zaka inda suke ci abin da za ku suna mai, ku suna mai Abdul Haris. Idan kuka suna mai haka, to zai zamna a duniya. Sai suka suna mai Abdul Haris. Shine ce wala yanbaghi an yakuna abdan illa lillahi, bai kyautu ba duk halitta ya zamo bawa sai da ya zamo bawa Allah. Can sun ce Abdul Haris. Shine ce walaysa bi ishrakin fil ubudiyya, wannan bai zamo shirka wata bauta ba, li ismati Adam, domin tsaron Annabi Adam, domin cewa Annabi Adam shi ma'asumi na. To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fata'ala Allahu amma yushrikuna, Allah ya ɗaukaka ga abin da ake haɗa shi da shi. Sai Allah ce ma to
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Allah ce a yushrikuna, shin za su haɗa Allah da bauta, ma la yakhluqu shay'an, cikin abin da bai halicci komi ba, Waɗanda za a ce a haɗa su da bautar Allah, in ka tsaya ka diba ba su halicci komi ba. Aljannu ma da wasu kan bauta ma, babu aljanin da ya wata halitta. Duk halittar da ka gani Allah ka yi ta. Babu aljanin da in an kashe shi na iya tayarwa. Wa ke tayarwa? Allah shi kan tayarwa. Babu wani gumki ko wani abu da za a riko wanda za a ce yau in an mutu za shi iya tayarwa. Shi sa Alaramma na ce maka duk wanda bai da mallakar abu biyar, kowane ne kaka ji tsoro ne. In dai bai mallaki abubuwan ga guda biyar, kowane ne kaka ji tsoro ne. Duk wanda bai mallaki mutuwa ko kashe ko rayawa ba, kaka ji tsoro ne. Bai iya kashe ka, bai iya raya ka. Rayuwarka ga hannun Allah take, ba ga hannu ne take ba. To irin wannan shi kan shi kakka ji tsoronsa. Wanda arzukutawa ba ga hannun shi take ba, kakka ji tsoro ne. Wa ke arzukutawa? Allah ke arzukutawa. Wanda bai da wuta bai da aljanna, kakka ji tsoro ne. Idan ka mutu bai isa ka wuta, bai isa ka aljanna. In ka ga ka shiga wuta, aikin da ka gina. In ka ga ka shiga aljanna, aikin da ka gina. Wanda kuma shi ɗaga da muke shaƙawa ba ta ga hannu ne, tana ga hannun Allah. Iska wannan wanda Allah kan ba mu muna shaƙa yana ga hannun Allah na. To Allah ce su ba su halicci komi ba, kai ma bayan ba su halicci komi ba, su waɗanda ake bauta gumaka, wala yastati'una lahum ko nasara.
Na'am. Wala yastati'una lahum nasaran wala anfusahum yansurun.
Allah ce wala yastati'una lahum nasara, Allah ce ba su da ikon su taimaka ma masu bautar su. Su masu bautar gumakan, su kan kansu gumakan ba su iya taimakon su. Sai Allah ce wala anfusuhum yansurun, sa'an ma ba su iya taimakon kankan su gumakan. Tunda in zakkuwa kai kasa adda ka dace gumki bai iya kare kai ne. To ta yaya kuma zai zama abin bauta? In ka ɗauko ka wani abu kai yawa mai bai iya wanke ma kai ne shi. Ta yaya zai zama abin bauta? Allah ce wa in tad'uhum ila al-huda.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yatba'ukum. Sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun.
Allah ce wa in tad'uhum, su gumakan nan idan ka kira su ila huda zuwa ga shari'a, la yattabi'ukum, ba su iya biyar ku. Idan ka ce ku kaza i kaza i kaza, ba su iya komi ba. Ga Allah ce sawa'un alaikum, duk ɗaina a gare ku ku masu bautar gumaka, a da autumuhum kun kira su, am amtum samituna, ko ku a suna shiru in ma kuka kira su. To Allah ya ce ba su iya mai sa magana. Sai Allah ce innal ladzina tad'una min
Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin.
Allah ce innal ladzina tad'una, waɗannan waɗanda kuke bauta min dunillahi wanda ba Allah ba, ibadan amsalukum, bayu ne kamar ku, duk mallaka Allah na. Tun daga masu bautar gumaka har masu bautar aljannu har masu bautar wasu abu waɗanda ba su cancanci a bauta musu ba, abin da ake yi ma bauta bayu ne kamar kowa, kamar da kowa ake bawa Allah. Allah ce fa da uhum, ku kira su, falam yastajibu lakum, ba za su amsa mu kiran ku ba. In kuntum sadiqina, in kun zamo masu gaskiya, bi annaha aliha, cikin cewa su abin bauta na, to ku kira su ku gani in suna bauta maku, in suna amsa maku. A shi in uwa musulmi, nan tsantsar tauhidi na Allah kan gaya mana mu kaɗaita Allah da bauta. Ko da Allah ce qul huwallahu ahad.
Na'am.
Ya Rasulullahi, ka gaya musu cewa Allah shi kaɗai na. Allahu samad, Allah shine abin nuhi da buƙata. Duk bukatocin kowa, duk wanda ya ɗaga hannuwa ya ce ga buƙata ta yi, Allah yana amsa mai. Tuma sa'an nan Allah nan lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba kuma ba aihu ba. Ba a cewa wanga ɗan ɗan Allah na, ko a ce wanga ƙanin Allah na, ko a ce wanga mata Allah ta. A'a, Allah bai da ɗan ɗa, bai da mata, bai da aboki, bai da ƴan uwa. Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah bai da kamar kowa. Ba a cewa ga wani suwa da kamar su da Allah. Allah shi kaɗai na malam. To Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya samu dace duniya.
Amin.
Allah ya samu dace a alkiyama.
Amin.
Watan nan da muke cikin rahama, ya Allah, Allah ka yi mana rahama, Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah ka samu dace duniya, Allah ka samu dace alkiyama.
Amin.
Rahaman nan da Allah ka yi mana alkawali kana rabo a watan nan, da gafaran nan, da iwta su wannan, Allah ka samu na cikin wanda za a yi masu.
Amin.
Allah ka taimake mu duniya da kiyama.
Amin.
Mu cika da Fatiha da Salatul Fatihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.
Wai, wai, wai. Kace ne ka zo sai mu isa.